Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na huɗu. Tana kallon wayarsa tana ta ringin, ba ta yi masa magana ba, saboda ta ga ya duba ya ƙi ɗagawa. Jikinta ya bata farhanci, don haka kin ɗagawan ma ya sa ta ƙara hucewa daga abin da ya mata. Ta rako shi har tsakar gida, ya kalli akwatunan ya ce, "O, wai da yaji zaki yau a gidan nan ko?" Ta murmushi ta ce, "Ba kai ka ce na tafi ba." Ya riƙe bakinsa yana cewa, "Astagfirullahi, wallahi ban san na faɗa ba, asibitar baki ne, ke ina gafa aljanu ma na tada." Ya saki dariya. Ai kuwa dai babu abin da zai samu jina ya mare ni in ba aljanu ba. Kai gaskiya dai, Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan. Dan Allah ki haƙuri, ko za ki rama? A ran da ta ce, sharrin 'yan matan zamani da na zuciyarka dai babu ruwan shaiɗan. A fili kuwa ta ce, ka tafi dan Allah suna jin yunwa. To na gode sosai Hafsata. Har da godiya. Yana tafiya ta shiga gyara gidanta. Ta nemi kaso 70 a cikin 100 na damuwar ta rasa. Ita tun farko Abdullah bai tsora sababbin halaye ba dan zai ƙara aure da abin ya zo mata da sauƙi. Jira ta tsani kishiya kuma ba za ta taɓa son kishiya ba. Amma tana roƙon Allah ya saka mata dangana tunda dai akwai kishiya ƙaddararta. Abdul yana hawa titi ya ɗaga wayar Farha. Ko salama babu ta fashe da kukan shagwaba wanda har sai da ya ji zuciyarsa ta taɓu. Tabbas Allah ne ya jarabce shi da ƙaunar yarinyar nan, ya ce, "My baby." Ta ci gaba da kuka bata amsa ba. Ya isa haka dan Allah, me ya faru? Kuka na menene? To ba kai ba ne, mene maka ina ta kiran ka baka ɗauka ba. Abdul ya so saka ya ce, "Haba baby, me zaki min? Wallahi kin ga dama fa yayi ce tashi da ɗan zazzaɓi. Kin san sha'anin mai juna biyu, to shine fa na ɗan tsaya na kula da ita, ki haƙuri." Kishi ya kama ta, ita fa da ya san yadda zuciyarta take kuntata idan ya ambaci matarsa da 'ya'yansa. Wallahi da tun ya daina ambatan su. Ji take a rayuwa ba ta da maƙiyar da ta wuce matarsa, domin ta cuce ta da ta fara auren shi kafin ita. To ai shikenan, sai ka je ka shiga da kula da ita kar ta mutu, kai ma ka rasa rayuwarka. Ni kuma ba ni da gata sai Allah, Allah ya ji kaina. Ta katse kiran, ta kashe wayar ma baki ɗaya. A tunaninta abin da tura wa Hafsa jiya zai haddasa musu mummunan saɓani da zai ma iya kaiwa su rabu. Kuma ta ga alamar ta ga saƙon, balantana ta ce shi sa komai bai faru ba. To wannan wace irin mata ce, wace irin maiya ce ita? A fili ta ce, idan kin san wata ai baki san wata ba. Lokaci ɗaya Abdul ya shiga damuwa saboda sosai yake son Farha. Baya son abin da ranta zai ɓaci ko kuma ta fushi da shi, yana ta kira bata ɗaga ba. Ya je kawai yaran abinci, a hanyar dawowarsa har ya ɗauki hanyar gida sai ga ba zai iya jurewa ba yarinyar tana fushi da shi. Da haka sai karkata kan motarsa ya koma hanyar gidansu. Message ya mata ya ce yana ƙofar gida. Ya ji shiru bata fito ba kuma babu reply. Da haka sai aka yaro ya ce ana sallama da ita. Sai gashi ta fito tana ta ɓata rai. Ya ƙure ta da kallo yana jin wani irin sanyi yana ratsa zuciyarsa. Shi kaɗai san yadda yake son yarinyar nan. Inda ya san zai haɗu da ita da zai daure ya zama sa babu aure har sai sanda ta girma ta isa aure. Da yanzu ba su dinga samun matsala saboda matarsa ba. Ta zo ta tsaya ta haɗe hannu a ƙirji. Ya fito daga motar murmushi ɗauke a fuskarsa yana cewa, "Baka da fitowa gimbiyata, yau sarauta ta motsa kenan. Ina na kama ni Abdulaziz, amarya tana fushi da ni." Ta yi shiru tana kallon gefe. Haba baby na, ki haƙuri mana, wallahi ban ki ɗaga wanki da gangan ba. To dan ba ta da lafiya kuma sai ka manta da alƙawarin mu? Gaskiya baby, idan ba za ka dinga bani lokacin ka ba kawai a haƙura. A haƙura da me? Ki rufa min asiri habatawa. Ai dai ta sani ma ina da haƙƙi a kanka, dole ka dinga bani lokacin ka. Kila yau ko gaishe ka ma bata yi ba, amma ni na kira zan gaishe ka ki daga wayata. Ni dai da na sani ma da na sani ban zaɓi mai mata ba. Kai, waya ke so na yi ne? Ina ta fahimtar da ke, wallahi ba ta lafiya ne. Ni baka san rashin jin muryar ka zai iya haddasa min rashin lafiyar ba ni ma. To a ga na zo, ba ma iya muryata ba har gani na zaki yi. Yau ba za ka je aikin ba kenan saboda ba ta da lafiya, za ka wuni kana kula da ita. Baby Farha kenan, kina da kishi sosai. Ke ma ki zuciya a auren ki ga irin kula da zan dinga baki. Ai zan gani kuwa. Wallahi din na kosa, wani satin za su kawo kayan lefe ma. Allah baby, idan na aure ki gani nake kamar na gama morewa a rayuwata. Mace ta gama burge ni kuma me ya rage mini banda na zauna a gida kawai na dinga baki kulawa. Ina son ki fiye da yadda ke zato. Ni dai kawai daɗin baki kake min, ni ban haƙura ba. To da saura kenan. Eh, ina da sharaɗi kafin na haƙura. Me kike so? Ko me kika ce an gama ranki daɗe. Ta juya ido ta ce, ni sai ka saka hotona a status ɗinka, ka bani haƙuri kuma ka rufe fuskata, sannan kar ka cire kowa daga ganin status ɗinka. To wata sabuwa. Kuma kafin ka sauka sai ka min screenshot ɗin mutanen da suka gani. Ya tsaya yana kallon yadda take bashi umarni kai tsaye.
Sautari ya san abin da yarinya take masa akwai ɗan raini raini a ciki, amma ya zai yi? San ba son ta kubce masa saboda irin yadda yake son zama da ita. Amma da ya saka a ransa bayan aure idan ta tabbata ƙarƙashin ikonsa, to dole zai ɗan saita ta. Ya nuna mata shine yake da iko da ita, ba ita ce ta dinga yin yadda take so ba. Idan ba za ka ɗora ba shikenan kawai, ni dama na san matsayina a wajenka. Ta magana da muryar alamun kuka, ta juya za ta shiga gida. Da sauri ya matso yana cewa, "Baby, zo mana, menene haka?" Ta dawo ta tsaya tana juya kai gefe. Haba, wannan kuma har menene? Ni fa kishi nake kawai ne kallon minki, shi yasa ma bana ɗora hotonki a status. Amma tunda kina so ai sai na ɗora. Yadda kika dama ai dole a sha. Ta miƙa masa wayarta bayan ta shiga kyamara. Irin wacce take nuna date da time ɗin da aka yi hoton, domin tana so Hafsa ta san a rana da kuma lokacin da aka yi hoton. Gashi, ɗauke ni. Ya karɓa yana murmushi. Ta karkace ta wata irin tsaiwa ta sangarta ta shaɓa fuskarta. Tana turo baki da harara, haka aka yi hoton. Yana murmushi ya ce, "Wow, ya shagwabata, kin ga da kika kyau kuwa? Idan kina shagwaba nan kashe min jiki ke yi ba. Sai na ji dama an riga an ɗaura auren nan." Ba wannan, ni daɗin baki kake min, matar kaɗai kake ba kulawa. To baby, shikenan, tunda kin kasa yadda da ni. Duk ran da kika halatta a gare ni za ki ga yadda abin yake. Ni ba ni wayar. Ya miƙa mata, kunna datar ta ta tura masa hoton ta WhatsApp ta miƙa masa. Ya karɓa ya buɗe, ya shiga status ɗinsa yana cewa, "To muke so a rubuta?" Ka rubuta iya yadda matsayina yake a wajenka. Ta ɗaga kafaɗa alamar hakan bai dame ta ba. Ya tsaya yana nazari kafin ya rubuta. Sorry my shagwaba, kaina bisa wuya. Gimbiya kuma amaryata, na yi laifi. Ina mai bada haƙuri, na ƙin ɗaukar wayarki da nai. Mutane na kuta na rarrashin 'yan rigimata. Ya ɗora ya nuna mata yana cewa, "Shikenan?" Ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, saura kuma an jima ka yi min screenshot ɗin mutanen da suka gani." Insha Allah, ni da a daina fushi da ni domin na samu nutsuwar ruhi da gangar jiki. Ta yi murmushi ta ce, "Ai na daina, I love you too." Ya limshe ido yana cewa, "Na gode matata." Sai gashi ta saki jiki sosai kamar ba ita ce take fushi da shi ba. Yanzu ina za ka je, office? A'a, ai da ba zan je ba, kawai na dan huta a gida. Ta ɓata rai ta ce, "To ai kuwa in dai ba za ka je ba, sai dai ka raba mana lokacin ka. Ko ka shigo gidanmu ko ka zauna a mota, ina taya mama aiki ina leƙo ka. A'a, ba za a yi haka ba, sai na tafi aikin kawai. Idan baka je ba ka san zan sani, ka san ina lamba abokanan ka ai. Oh, fara kin mai da ni kamar ɗan ƙaramin yaro ko? Ta dariya ta ce, "Ai shi sa nake ce maka baby, yadda zan kula da jariri na haka zan kula da kai. Ina godiya, bari na tafi sai mun yi waya." Daga haka suka yi sallama ya tafi. Ya saka a ransa zai tafi aikin, amma dai sai ya koma gida ya ga Hafsa. Da haka sai ya hanyar gidansa. Fara tana shiga gida ta buɗe status ɗin shi. Ta yi screenshot ta tura wa Hafsa. A lokacin wayar Hafsan tana hannunta. Bayan ta gama gyara gidan, ta kunna datar ta take ɗan taɓa chat. Sai ta ga shigowar saƙo da lambar jiya. Sai da gabanta ya faɗi tun kafin ta buɗe saƙon. Ta buɗe hoton ta gani. An yanke sunan wanda ya ɗora status ɗin, don haka kai tsaye bata gane wanda ya ɗora ba. Sai dai ta gane hoton Farha, yaron take gani a babbar matsalar ta a yanzu, wacce take niyyar rusa mata farin cikin gidan aurenta. Hakan ya ba ta tabbacin Abdul ne ya ɗora status. Bata bata amsa ba, ta je ta lalubo status ɗin nashi, ai kuwa sai ta ga zahiri. Ta tsayar da shi tana sake karanta rubutun da ya yi. Duk da ta ƙudiri niyyar za ta jingine shi a gefe akan alaƙarsa da yarinyar nan, amma sai da zuciyar ta mata zafi sosai, kishi ya kama ta. Ba ta zaton akwai ranar da za ta ga wacce Abdul zai wa irin wannan ƙauna har da rubutu a ƙasan hotonta ba, idan ba ita ke matarsa ba. Ashe duk wacce take zaton mijinta nata ne ita kaɗai, to tana cikin rijiya mai gaba dubu. Sai ta samu kanta da son nuna masa bata damu ba. Da haka sai ta yi masa reply da cewar, "Muna taya ka bata haƙuri, Allah ya wuce zuciyarta, ko na samu kan mijina a yau." Ta tura masa. Sannan ta dawo kan lambar nan kamar ta yi mata magana, sai kuma ta fasa. Ta dawo tun farkon chat ɗinsu. Sai yanzu tana har voice note ma ta mata jiya, bata saurara ba. Ta kunna sai ta ji ba magana ba ce, waƙa ce kawai a ciki. Sai yanzu kuma ta ƙara tuna da recording ɗin nan. Zuciyarta ta fi yadda cewa Farha ce. Tun da yaushe suka yi magana da har yana muryoyin su ya tura duniya. Ta fi tunanin ita ɗin ce, don haka kawai sai ta yi blocking ɗinta ba ta ba ta amsa ba. Abdul na tsaye da motarsa a ƙofar gida, Aisha ya Hafsa tana sauka daga Adaidaita Sahu. Ya ƙara so biya kuɗin adaidaita yana cewa, "Sanda zuwa, ashe baƙuwa muka yi. Yawwa, ashe baka fita ba." Suka shiga gidan a tare, Hafsa ta riyaye ta da fara'a tana cewa, "Shine ko a faɗa min ana tafe?" Abdul ya ce, "To ita baƙuwa ce da sai ta faɗa miki za ta zo?" Aisha ta ce, "Faɗa mata dai." Ya kalli Hafsa ya ce, "To Hajjatu, ni zan tafi aiki na tunda kin yi baƙuwa." Ta ce, "A dawo lafiya." Yana fita Aisha ta kalle ta da murmushi ta ce, Hajiya Hafsa kenan, uwar gida sarautar mata. Hafsa ta ce, "Hmm." Aisha ta ce, "Ana kar kun shirya ma, dama shi yasa ba a shiga tsakanin mata da miji. Jiya nan fa kika tada hankalinki, to ko da ya ce miki ya fasa auren ne?" Hmm. Auren da ya ce kaddararsa ne, ta ina zai zallake kaddara? Kawai dai tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Kin ga akwatuna na can a ɗaki, na haɗa na ce masa zan bar masa gida. Aisha ta ce, "Tab, ai namijin zamanin nan kuwa wata ran zai baki kunya. Wani ai barin ki zai ki tafi wallahi." To ai na neman rufin asiri shi yasa. Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Cikin kuka ta ƙarasa faɗin. Wai Abdul ne yake buɗe wa yarinya ƙafarsa tana shiga tana zama. Aisha ta ce, "Dan Allah ki haƙuri Hafsa, tabbas kowace ta ga wannan abin dole hankalin ta ya tashi. Amma idan kika jure komai mai wucewa ne, musamman ke da sai jiya kika san zai ƙara aure, kuma a yau kika ga wannan abin dole gaskiya ki shiga firgici." Ko da wasa ban yi zaton mutumin yana soyayya da wata ba. Saboda kin saka a ranki cewa ba zai ƙara ɗin ba ne. Amma tun kwanaki da kika bani labarin wani yana shigowa da ledoji guda biyu, sai ajiye muku ɗaya, ɗaya ya wanka ya saka a mota ya ce wa majalisa zai tafi wajen abokanansa ana ci ana hira. Wala tun daga nan san hotiyo kawai ya mai da ki. Duk cin abokanan nasa shine bai san zafin aljihunsa ba da zai dinga sayan tsire balangu da kaji yana kaiwa majalisa. To ita dai wannan yarinya ita ce majalisar. Da dai can suna ci suna hirar soyayya. Hafsa ta shiga gyaɗa kai tana cewa, tabbas haka ne, wallahi sai yanzu ma na gane ashe kaina a tukunya yake. Ni dai yanzu na ji daɗin zuwa da na same ki a haka. Dan Allah ki daure ki cigaba da haƙuri, ki daina nuna masa komai. Insha Allah, Allah ya bani ikon danna zuciyata. Amma fa bayan ya gama bani kula wannan ma da na gaya miki wajen ta ya tafi, kin ga status ɗinsa. Ta miƙa mata wayar ta gani ta ce, namiji kenan, dan Allah kake masa magana. Ai na yi ma, ki duba ki gani. Kuma na recording ɗin ma jira nake ya dawo na ji wa ya tura wa muryata. Aisha ta ce, a'a, dan girman Allah ki rabu da shi, kar ki sake tada zancen. Tunda har ya nuna miki yayi nadama to ko bata kai zuci ba ki ƙyale shi kawai a haka. Nan gaba ki ce da riba wallahi. To shi kenan. Aisha ta ce, shi fa namiji idan zai ƙara aure idanunsa rufewa yake yi. Dan ya sake ki ba komai ba ne a wajensa. Ya raba ki da ƴaƴanki su tagayyara, ya cuce ki a banza. Dan haka ki ajiye shi a gefe ki zuba masa ido, ki ji ki ji, ki gani ki gani. Wallahi gobe wajen ki zai dawo, domin ke din da ke ce dahir ɗinsa. A idan ba hauka yake yi ba, ba zai fara rabuwa da ke ba da ƴaƴa biyar. Ke da kika aure shi tun hula ba ta masa kyau? Kika aure shi tun ba shi da mahallin kansa. Kun gama cin yawon gidan haya, abinci da daɗi ko babu daɗi a ci, kuma yanzu a ce zai fitar da ke akan wata? Ai Hafsa tunda kika jure wahalar baya za ki jure ta gaba. Saura kiris daga ya auren fa kenan, ki ba shi shekara ɗaya ki ga ikon Allah. Insha Allah zan gwada hakan. Kar ki sake duba status ɗin sama, kuma kar wata shegiya ta sake turo miki gulma ki karɓa. Dole ta kawo miki gulma mijinki, ki ce mata wannan ba komai ba ne, shi nasa ne ya fito fili. Mijin wata ma ba a san me yake aikatawa ba. Kuma ki fito ƙarar ki faɗa mace kawai kar ta sake turo miki kin gode. Insha Allah zan yi haka. Aisha ta saka dariya ta ce, Hafsa an ji babbar kenan, an shiga ajin maza mai wuya ɗaukan ilimi. To yanzu ina ne ba kya gyarawa, kin samu amsar ko sai na taya ki nemowa? Hafsa ya murmushi ta ce, a tsokana ta zaki yi? Wallahi ni na yi zaton duk macen da aka wa kishiya ba sa zaman lafiya da mijinta ne, kuma ganin nake kamar gazawa ta yi, ashe ba haka abin yake ba. Ai shi namiji ko uwarki ke gutsura kike dafa masa idan ya gano wata wallahi sai dai ki yi haƙuri. Kuma ki kwantar da hankalinki idan kika yi haukan yarinyar nan raina ki za ta yi. A nan gidan za ta zauna ne? Bai yi min zancen ba tukunna. To Allah ya rufe asiri, Allah ya ba ku zaman lafiya ya kaɗe hau. Ta amsa da amin suka ci gaba da hira tana ba ta shawarwari. Da Abdul ya ga reply ɗin Hafsa sai ji kunyar duniya ta kama shi. Sai kawai ya tura mata sticker ta godiya. Haka yau Farha screenshot ya tura mata. Yana jin kamar ya sauke wani nauyi ne, ya sha comment kuwa. Wasu daga cikin danginsa har faɗa suka dinga masa akan ya daina haka don Hafsa za ta iya jin haushi. Abokanansa kuwa masu zuga shi sai jinjina masa suke yi. Da ya koma gida yana ta jin kunya Hafsa, amma ganin bata nuna masa komai ba sai ya maze ya saki jikinsa. Yana tunanin ashe da tun farko ma ya bi da Hafsa a hankali da kalau za ta bashi haɗin kai akan auren nan da zai yi. Gidan Hamza. Yana barin wajen Asiya bai zarce ko ina ba sai gida. Ya saba idan ya je zance sai ƙarfe 10 yake gamawa. Daga nan kuma ya zarce majalisar su. Wani lokacin sai ya kai ƙarfe 1 a waje. Don haka da ya shigo yau, Saure ta kalli agogo, ta ko tara bata karasa ba sai ta yi mamaki. Tun daga tsakar gida yake kwala mata kiran mafarauta, "Saude, ke Saude." Ta miƙe tsaye gabanta yana faɗuwa. Ya afko ɗakin yana cewa, "Wato Saude da gaske bakin ciki ke min akan wannan auren da zan yi ko? Ke fa kya faranta min? Bana jin daɗi ta wajen ki. Allah ya taimake ni ya rufa min asiri da ni'ima wata ta so ni. Shine ke burin ki ruguje abin ko? To ta Allah ba taki ba." Takaici ya rufe ta, ta ce, Wai kai a tunaninka ina kishin ka ne? Ai ba maza irin ka ake kishi ko bakin ciki dan za su ƙara aure ba. Idan ka mace tana kishin miji, to kyauta mata yake yi. Sai ta kishi dan fargabar kar wata ta zo ta ƙwace a ringa raba abin da ita. Kai ko abinci ma baka bani ya ishe ni ba. To sai na hana ka aure? Ai ni so nake ma kai auren wallahi, dan ka gane irin haƙurin da nake yi da kai. Wallahi ƙarya ke yi. Idan so ke ba za ki kira kina gaya mata cewa kar ta aure ni ba. Har kina ce mata idan tana da wani a cikin manemanta ta tsayar ta rabu da ni. Har kina ce mata wani busasshen ganye ne. Mai sauran ni ke kira da busasshen ganye? Na rufa miki asiri, na aure ki, na kaki cikin gidana, na baki muhalli. Ko dan dai yanzu kaddara ta sa bana iya ce da ke so uku a rana. Ai ko iya auren ki da ne wallahi ya wuce ki zage ni. Kai dan adam butulu. Wallahi ba kishin ka nake yi ba. Ai gaskiya na faɗa mata saboda kanwar wani ce. Yadda ba zan so kanwata ta yi auren walawala ba, shine ita ma nake mata wannan fata. Amma tunda ta ce ta ci ta gani, to shikenan, ta zo mu zauna din. Ai kuwa za ta zo din. Idan kuma ba za ki iya jurewa ba, to ƙofa abu da take. Tunda ba kaina za ta zauna ba, ina ruwana? Allah ya kawo ta, kila sila auren ma ka san muhimmanci na. Idan kina da shi kenan, to ai ke da kanki ba san muhimmancin kanki ba. Haihuwa bi kin zubar da kwalliya, duk kin wani tsufa, ke da kwarkwace. Ga rainin da kike min da rashin kunya sanka sanka. Ina faɗa kina faɗa. Kamar dai kin manta sai na ɗaga wannan kafar sannan zaki tsira ranar lahira. Takaici ya ishi Saude ta ce, na ji na tsufan, amma da ai ka san ba haka ka auro ni ba. To ita ma din za ta tsufa in dai gidanka ne. Kuma da kake cewa sai ka ɗaga kafa sannan zan shiga aljanna, kana tabbacin da kai zan ƙara rayuwata ne? To kuma ya ishe ki haka. Ya isa Saude. Ai na faɗa miki idan ba za ki iya ba ƙofa abu da take. Shirman banza shirman wofi. Ana son ka, ana son zama da kai, amma ana wulaƙanta ka. Har ya juya zai fita ya dawo ya ce, kuma wallahi ko da wasa kika sake ɗaukar min waya sai kin sha mamaki, sai na baki mamaki a gidan nan. Ta kasa cewa komai. Yana ɗaga kai cike da gadara ya ce, sannan duk tarkacen da yake cikin ɗakin nan ki kwashe su, domin a nan matata za ta tare. Gaban Saude ne ya faɗi ta ce, magana a nan za ta tare ba. Gidan ɗaki biyu ko kicin babu shine za ka haɗa mu a nan mu biyu? Ina zan kai kujeruna? Ya tsaki ya ce, gida mai ɗaki biyun naki ne? Na ce naki ne? Gidana ne. Ni nake da ikon tsara yadda nake so. Kuma da ke magana kujeru, waɗannan kujerun naki suka wuce a zubar da su? Dama can ba masu inganci aka yi miki ba. Daga haihuwa biyu duk kujeru sun ɓarma sai zarnin fitsari suke yi. Gaskiya Hamza ba zai yiwu ba. Wallahi sai an yi zama akan wannan al'amarin. Kana kallo dai wata ɗaya kenan da yaran suka fara kwana a falon nan. Yanzu kuma a ce a kwashe su su kwana a ina? Har menene dan an kwana ɗaki ɗaya da yaro mai shekara 4 da ɗan yaye? Idan kin ga ba za mu iya kwalabo da su ba, ki yafe ni. Ina tattara na koma ɗakin amaryata, tunda dama kin ce baki damu da ni ba ai ko? Sau ta kasa magana, dan ita ba ta taɓa zaton cewa shirin shi kenan ba. Da a tunaninta haya zai kama wa amaryar tasa. Ta fara tunanin ta za ta iya rayuwa ɗaki ɗaya da ita da yaranta, ga kuma kayanta. Wannan ai zalunci ne. Idan ya san ba shi da wadata auren ya haƙura sai Allah ya hore masa. Ta saka a ranta ba za ta taɓa yadda ba, dole sai ta kai maganar wajen manya domin su shiga ciki. Ta san in dai adalci za a ita za a ba wa gaskiya. A yadda take rawar kafan nan yana kushe ta a yanzu, ina in ya kama matar tasa. Ai ta san za ta ganin takaici iri-iri. Wannan kushe nan da yake abin yana mata zafi. Sarai yana sanar da cewa baya mata sutura arziki, kuma baya ɗaukar ₦5 ya bata da sunan ta siya kayan kwalliya. Idan ya siyo sabulu da man shafawa basilin shi kenan ya gama. Shi ma kuma tun da ya fara neman auren nan ya daina. Gashi yanzu abincin ma ya fara gagarar su. Dan ɗinkin da take tana rufa kanta asiri ba ta iya ajiye riba komai saboda siyan abinci da ruwa da omon wanki. Namiji kenan. Washe gari da safe ya tashi yana ta wata izza. Zai fita ta ce, to da me za mu karya? Jiya ma sai na ci bashin 500. Na ake ki ci bashi ne? Ya fara lalaba aljihunsa ya ciro 'yan canji ya miƙa mata yana cewa, gashi nan da suna tashi, ni ma sai na sha baƙin ruwa kawai. Duk na rame sai ka ce wanda ake ɗiba na ana kaɗa miya da ni. Nan gaba ta zuge ma sai ya daina zama a ƙuguna. Yanzu haka da safe da ke gani lakur ina a ɗaki. Ƙawar Asiya ce ta min message wai na ba da kuɗin anko har 30,000. To ina na ganta ne? Kai! Abin ya bata mamaki ta ce, to ni nake ɗibar ka? Ai da kake ciyar da mu safe rana da dare baka rame ba, sai yanzu da ka ɗora kanka ƙara aure. Dan ba zan ce Allah ne ya ɗora maka ba. To an zo wajen, amma dai Allah shine ya ce ai huɗu ko? Idan mutum yana da hali ko? To ai ki baki da isasshen ilimi, ki je ki tambayi manya ki ji. Duk namijin da yake fama da talauci, to makarin wannan talaucin shine ya ƙara aure. Idan bai warware bai sake ƙarawa. Idan ba ta sauya zani bai sake ta hudun kawai ya gani. Idan ya huɗu kuma bai wuce ba, to duk ya tattara su ya kai su gidan iyayensu, ya rungumi carbi da sallaya kawai domin ba shi da rabo a cikin aure. Saudat ta a baki ta ce, wannan dai karatun ka ne kuma ni dai nawa ido, Allah ya ba da sa'a. To ai ko ki addu'a ko karki aure babu bashi. Ai dai magani idan tusa za ta hura wuta. Ta ƙirga kuɗi ta ga 300 ne da 50 ta ce, amma dai Hamza ka san babu abin 350 za ta yi mana ko?
Ko Walid da yake ɗan ƙarami, ka sa shi a gaba zai iya shanye kokon 300, idan bai shanye ba ma kaɗan zai rage. To nan kuma ke ta shafa, kin saba wa yara mugun ci kamar jakai. Idan ba ki so ki ba ni, sai na siyi biredi na kora da ruwa. Zan je gidan inna anjima. Me za ki je ki yi? Gaishe ta zan yi. A da lafiya, ya fice. Yana fita ta tashi ta yi wanka, ta yi wa yaran su ma suka shirya. A maimakon ta siyi kokon sai ta musu kuɗin babur, don dama da nisa kaɗan a tsakaninsu da gidan yaran ba za su iya tafiyan ƙafa ba. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake.